Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarshen alewa ƙasa. Babi na 5. Mai loma ya yunƙura zai ɗauko gwafa guda ta itace don ya buɗe rumbun, sai ya ji an yi gyaran murya. Ashe wani ne cikin masu barci ya farka za ya je kewaye, ya yi fitsari. Ga shi kuwa wajen banɗakin dole ne sai an wuce wurin rumbun nan. Ko da yake dai Mai Loma bai san da haka ba. Nan da nan sai ya yi rigakafi ya kurɗa a ƙarƙashin rumbun ya ɓuya. Abin tausayi, ashe kuma a ƙarƙashin rumbun nan wani ɗan akuya yana kwance. To ko da ya ji Mai Loma ya haye shi bai gani ba sai ya tsaga kuka. Zufa ta karyo ma Mai Loma ya rasa ta yi. Ga shi dai mutumin nan ya tunkaro wajen rumbu. Shi kuwa bai san dalili ba. Sai kurum ya zabura ya kama wuyan ɗan akuya ya shaƙe don kada ya sake yin wani kuka. Da ɗan akuya ya ji za ya mutu sai ya yi ta harbe-harbe yana mutsirniya. Mai Loma ya ga dai wannan ba ta yi, sai ya ɗaga wuƙarsa ya raba ma ɗan akuya maƙogwaro. To, da wannan mutumin da za ya tafi yin fitsari ba shi da gigin barci, da kuwa babu shakka sai ya gane akwai mutum a ƙarƙashin rumbu. Amma gaulan sai ya zo har kan fuskar Mai Loma ya wuce yana soshe-soshe, don ma sakarci, har jinin ɗan akuya ya taka. Amma a cikin magaginsa na barci sai ya yi tsammanin ya taka kwatami ne mai zafi-zafi. Ɗan akuya kuwa ya gama kakarinsa ya haure. Daga nan sai Mai Loma ya yi ajiyar zuciya ya ce a ransa, wataƙila wawan da ke fitsarin can Dano ne. Amma kuwa ya yi ɗaro, domin da ya gan ni to shi kuwa kafin su kashe ni sai na kashe shi. Bayan da mutumin nan na bayan ɗaki ya fito ya tafi makwancinsa, sai Mai Loma ya saurara har lokacin da ya ji ya fara jan rago, ya fito. Ya duba hannuwansa da cikinsa ya ga sun yi face-face da jini, sai ya ɓata fuska. Daga nan sai ya ɗauko gwafa ya saka a bakin murfin rumbun ya tura da ƙarfi. Ko da ya samu wurin shiga, bai tsaya wata-wata ba sai ya kama mataƙalin rumbun nan ya ɗare. Ya yi tsalle ya dira cikin damman hatsi. Ya duba ko'ina a kusurwar rumbun nan amma bai ga komai ba. Duhun wurin kuwa kamar cikin kabari ne. Sai Mai Loma ya laluba jakarsa ya ɗauko 'yar fitilarsa ya kunna. Rumbu ya cika da hasken fitila. Nan kuma sai Mai Loma ya fara ganin abubuwan da sarkin arna ke haɗe-haɗensa na yin tsafi. A bisa hatsin nan akwai ƙasusuwan mutane da kuma kawuna. Kai abin har da hannun ɗan jariri sabon yanka, da ƙoƙon kan jaki da sauran abubuwa. Ya ɗaga fitilarsa yana haskawa a ko'ina ko don ya ga 'yar ƙanƙarar nan. Tona a can tona a nan, har Mai Loma ya tono wani farin dutse. Da ganin abin da ya samu sai ya zabura ya kai riɗa. Ya ɗauki ƙanƙarar nan yana luliya ta a hannu, yana mamakin yadda za a ce wai har wannan ran wani mutum ne. Ya buɗe jakarsa ya saka ta a ciki, sai kuma ya kama domin ya hawo ya fito a waje. Abinka da ɗan koyo. Wajen ya kama ɗin nan ya hau, bai sani ba ashe ɗoki ya sa har ya manta da fitilarsa, wadda ke ci a nan gefe ɗaya na rumbu. Yunƙurawar da za ya yi kenan ya fita sai ƙafarsa guda ta shura fitilar. Mai ɗin da ke ciki ya zube ma hatsi. Kafin ya taka kuwa ya fita sai wuta ta kama. Cikin Mai Loma ya ɗuri ruwa, sai kyarma ta ƙwace masa. Ya daka tsalle ya cafko bakin rumbu ya yi ƙundumbalan biri. Yanzu wuta ta kama rigi-rigi, har tana laso murfin rumbu. Mai Loma kuwa da yake ƙi'iniyar fitowa, sai laso masa cinya take yi yana tsuwa. Daga nan fa sai tsakar gida ta haske, mutane suka fara motsi. A kan rumbu kuwa ga Mai Loma nan yana ƙoƙarin ya diro amma yana tsoron kada ya kare. To ƙara ƙaƙa ƙara, wannan shi ne gaba sayaki baya kuma damisa. Domin babu shakka idan ya ƙara minti ɗaya wutar nan za ta gama da shi. Bai gama wannan shawarar ba sai wani harshen wuta ya shafo masa gadon baya. Shi kuwa bai san lokacin da ya yi wayyo ba ya dirko ƙasa tim. Wajen saukowa da sauri sai kuma kansa ya bugi kan rumbun nan da ya tokare da gwafa. Ƙwangwarman sai gwafa ta goce ta faɗi ƙasa. Wani da ke barci ya tashi firgigi ya ce, wane ne? A lokacin da ya ga wuta da hayaƙi ta turnuƙe wajen rumbuna, sai ya yi kururuwa. Sauran masu barci suka tashi maza-maza da itatuwa aka nufi wajen gobara. Iska kuwa ya ce shi fau-fau ba zai amince ba wuta ta mutu.
Cikin ɗan lokacin sai wutar nan ta miƙa wa sauran rumbuna rabonsu, daga nan sai gida gaba ɗaya. Kururuwa da neman gudunmawa ta ƙaru. Maƙwabta da sauran jama'a suka yo wa gidan sarkin arna a guje, suna kira, "Ihu, ihu jama'a ku yo gudunmawa gidan sarki ya kama da wuta." Kafin a yi haka gida ya cika maƙil da ƙatti. Dama da zuwansu sai suka ɓalla ƙyauren gida suka auko. Taimako dai sai ƙaruwa yake yi daga kowacce kusurwa ta tsaunin Gwano, amma wuta sai gaba-gaba take yi. Daga nan ma dai sai aka bar ta kashe wuta ana neman ceton rai. To ana cikin wannan hargitsin ne na kashe wuta sai Mai Loma ya fito daga wajen da yake a ɓoye, ya bi ta cikin mutane ya fita waje. Su kuwa duk kowa ya mayar da hankalinsa wajen wuta, daga mai ɗaukar kayayyaki ya fitar waje sai mai jawo dabbobi. Yana leƙa waje sai ya ga ashe duk kusan ilahirin mutanen gari sun tashi har sun iso nan. Da har tsoro ya kama shi domin gudun kada mutane su gan shi a cikin jini, haka su tuhume shi, sai kuma ya ta maza ya fito waje, komai ta fanjama fanjanja. Af, da ya sani ma da bai ji wani tsoro ba, domin su ma mutanen na waje aikin gabansu kurum ya ishe su, balle su kula da wani yaro cikin durwar bante. Ko da dai ya samu sarari sai ya yanka da gudu zuwa bayan gari. Da ya ga dai ga shi har ya ɓace ma idanun jama'a da nisa haka, sai ya yi zamiya ya faɗi yana ta yin haki don gudu. Daga wajen da yake a tsugunne bayan gari, yana iya hangen wuta na ta tashi sama, kamar ba za ta bar garin ba. Sararin sama ta haske fes, a can wurin sai ka ce da rana. Mutanen da ke ta yin kururuwa duk daga wajen Mai Loma ana jin su. Mai Loma ya hangi can wajen wuta ya ga ɓarnar da ya yi, sai ya ji wani irin daɗi, yana cewa a cikin ransa, "Madalla wannan ai kaɗan ma kenan. Idan dukiya ta lalace sai kuma in koma ma neman rayukanku, 'yan nema. Domin gaskiya ina da rai har a ce wani dodon banza ya kashe Tayani, ni kuwa ga ni zaune ina kallo." Sai ya yi wuf ya miƙe tsaye ya girgiza hannuwa a sama ya yi kirari, bayan ya ƙara wasa kansa, sai ya ɗauki kayan faɗansa ya kuma tunkari wajen fadar sarkin dodanni. Ko da yake akwai duhu ƙwarai, amma wannan bai gallabi Mai Loma ba, ya san wannan hanya tun yana ɗan yaro. Jim kaɗan sai ga shi a gaban gonar tsafi, har ya iso, ya sa ‘yan yatsu ya goge zufar goshi domin saboda saurin da ya yi, ya ce, "To ga ni a gare ka dodon banza, duk yau ɗin nan sai na ga shegen da ya ɗaure maka gindi har kana yin abin da ka ga dama." Sai ya ratso cikin gona. Abin da yake ba shi mamaki shi ne, yadda ya ga daren yau ɗin ba ya shakkar komai. Wataƙila Mai Loma ya yi tsammani, irin maganin nan na Akkati ne yake aikinsa. Da isowarsa gindin surin nan, sai ya turje ya kasa motsi, don abin da idonsa ya gane masa ya fi abin a ba da misali. Domin kuwa a daidai zagaye da surin nan sai wani irin haske yake fitowa yana rufewa, ga abu kamar da rana tsaka, amma kuma ga shi cikin dare ne, kuma cikin ƙungurmin daji. To, baccin wannan ma a maimakon a ce duk wurin ya ɗauki haske, a'a sai dai kurum surin nan. Bayan hankalinsa ya ɗan dawo masa, wato saboda wannan hasken wuri, sai Mai Loma ya ajiye 'yan kayansa a ƙasa yana kyarma, har ma don tsoro ya yi niyyar banzamawa da gudu, ko kuwa ya durƙusa ya tuba. Amma da ya tuna da yadda ya ga Tayani kwance a cikin gona, sai wani sabon ƙarfin zuciya ya zo masa. Kai dodon banza, Mai Loma ne ke gabanka ba yaro ba. Ƙaramin tsuntsu shi ne ke tsoron ruwa, ɗan agwagwa ma shi a ciki yake wasa. Ya kwance ɗan bantansa ya yi tsirara tik. Fayau sai hasken nan na wajen suri ya haska Mai Loma. Shi kuwa gogon naka bai san cewa wannan alamar da aka nuna masa ta karɓar gaisuwarsa ba ce da ya yi. Idan ka tuna dama duk wanda ya tuɓe tufafinsa a nan, to ya yi gaisuwa kenan. Mai Loma kuwa sai ya sa hannunsa ya kare fuska, domin saboda ƙarfin hasken nan ya ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya." Ya buɗe jaka ya ɗauko ƙullin maganin nan ya buɗa. Wannan maganin wani irin fari ne mai kamar gishiri. Akkati ta ce mishi idan ya zo ya yi turare da shi, kuma bayan haka sai ya yi sujjada ya ce, "Ya sarkin dodanni" har sau bakwai. Da ya kare wannan sai ya ce, "Yau jama'armu sun gaji da zagonka, sun gaji da cutarka da kake yi, sun gaji da mutanen da kake cinyewa.
Daga nan kuma ta ce masa, sai ya ƙara yin turare ya ce, jama'ar tsaunin Gwano sun umarce ka da ka fita ka bar musu wurin nan, ka fita maza-maza dodon banza, fita fita fita, fita maza-maza ka koma cikin kurtun Akkatu mai raufanai. Akkatu ba ta bari Mailoma ya bar wurinta ba, sai da ya hardace wannan addu'ar. Haka kuwa abin ya auku. Ko da dai ya yi turare ya yi kiran sarki ya kuma ƙara turare ya yi kira, sai wuri duk ya ruɗe. Hasken nan da ya yi ma Suri rawani sai ya koma jawur, ya yi sama har ba iyaka. Daga ƙasan launin jan nan kuma sai shuɗi ya keto, sai wuta ta kama. Mailoma kuwa yana tsaye. To a cikin wannan itaciyar tsamiyar akwai wani kogo wanda ko mutum yana iya shigewa. Kafin Mailoma ya san abin da ake ciki sai wata tsohuwa ta keto ta cikin kogon ta nufi wutar nan da ke ci. Ita wannan tsohuwar ta fi abin a ji tausayinta da a ji tsoronta. Ga ta nan dai kuturwa ce kuma ƙazama ƙwarai da gaske. ‘Yan yatsun ƙafafuwanta da na hannaye duk sun gundule suna ta ruwa, ba ta da ko zane a jikinta, sannan kuma ga ta wata irin komaɗaɗɗiyar mace. Gyambunan da ke jikinta kuwa ba masaka tsinke. Abin da kawai za ka iya gani ka bambanta shi da almajira a birnin Kano shi ne, ita wannan gashin kanta fari fat ne, da kuma macizai suna murɗawa a ciki. Da kuwa ta juyo ta kalli Mailoma, sai ya ga ashe idonta guda ɗaya ne a kan goshi, sai kuma haƙora waje zaro-zaro da majina na binta. Saboda tsananin fargaba Mailoma bai san lokacin da haraswa ta ƙwace masa ba. Amma dai namijin sai ya cirje ya ƙi ya some. Da tsohuwar nan ta ga dai ba ta sa shi ya haukace ba, sai ta juya ta faɗa cikin wuta. Mailoma ya fitar da tsoro ya daka ma 'yar tsohuwar nan da ke cikin wuta tsawa. Ke wannan annamimiyar tsohuwa, faɗa mani ko ke ce sarkin dodanni mai cinye mutane? Da ta ƙi amsawa sai dai kurum tana ta yin rawa cikin wuta, sai Mailoma ya sake cewa, faɗa mani yanzu in kin ƙiya ki sha kyauro. Hi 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 hi, sai wata irin dariya mai kamar ana kaɗa tsohon gurmi ta cika wurin. Hi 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 hi, duk kuma sai Mailoma ya ji daji ya amsa. Tsohuwar nan da ke cikin wuta ta ɗaga hannu ta yi wata murɗaɗɗiyar magana ta ce, Mailoma! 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 Ya fi kyau ka bar abin da ya wuce da saninka, ka koma gida ka yi haƙuri. Alƙalami ya bushe, taya ni dai sai wata. Ruga gida ka yi nomanka, ka huta da abin da ya fi ƙarfinka. Yaro ne kai Mailoma, karawa da mu sai manya. Hi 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 hi. Daji duk ya amsa. Mailoma kuwa sai ya gane cewa ashe dai sarki ne ya rikiɗa, don haka sai ransa ya ɗugunzuma ya yi ƙara mai tsanani ya ce, shegiya karɓi nan. Ko da ya gama faɗan haka sai ya sakar ma wannan tsohuwar kibiya, don tsananin iya harbi sai tsinin kibiyar nan kuwa ya samu tsohuwa a tsakiyar idonta ɗaya. A maimakon ta yi wani rauni sai ma kurum ta ƙara irin dariyar nan mai ban tsoro. Mailoma ya ga tun da har ya fara wannan rigima, ai kuwa dole ne sai ya kai ƙarshenta. Shin ai dama an ce mai rabon ganin baɗi sai ya gani. A nan kuma sai ya sake zaro wata kibiyar ya ɗana zai sake harbawa. Tsohuwar ta yi gaza sai wata tartsatsin wuta ta tsago ta bakinta. Kafin ido ya san abin da ake yi sai kuma jar wutar nan da ta toshe sama ta sake launi. A maimakon janta na da sai fari ya dawo, sai kuma tsanwa kamar fitilar mota. Daga yin wata irin rugumniya wadda har ta sa Mailoma fitsarin ƙarfi da yaji, sai wani abu ya ba da ƙaƙaƙa. Ashe sarkin dodanni shi da kansa ya fito, waccan tsohuwar ta ɗazu ita ce ake kira Uwa ba da mama. Dalilin zuwanta kuwa don ta ceci Mailoma ne daga halaka, amma shi kuwa bai sani ba. Shi kuwa wannan aljanin da ya fito ta cikin suri, maciji ne mai girman gaske, baƙiƙƙirin da shi kuma tsoho tukub da jajayen idanu, har da wasu abubuwa kamar ɗan kunne a jikinsa. Mailoma ya ji kamar wani yana taɓa shi daga baya, yana cewa kauce nan yaro kauce. Macijin nan ya miƙe tsaye ya ce, an faɗa maka gaskiya ka gudu gida kai kuwa girman kai ya hana ka. Ƙaryarka ta ƙare Mailoma sai dai wani kuma.
Mai loma ya ciji haƙora ya sako kibiya.
So masu saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba insha Allah.